Turan gini turan zane wanda Khairat Of ta rubuta. Daga nan tashar Sanaz Novels TV kuke sauraro. Gidan da Rauda ta shiga ba ko ina ne ba sai gidan su Aliyu. Alhaji Iro ne a ɗakin shi ya ji hayaniya ta yi yawa, ya sa ya leƙa ta tagar shi ya ga gungun samari matasa da rododi a hannunsu da masu wuƙaƙe. Yaran dai da yawa ya gansu, ya ga 'yan iskan garin kuma 'yan shaye-shaye. Jallabiyar shi ya zura, Umma na mashi magana bai kula ta ba, yayi waje. Daidai lokacin da Iya Zulai ta fito tana salati, ga hayaniya a ƙofar gidan suna son shigowa amma sun kasa saboda mai gidan ya hana su shiga. Iya Zulai, yaya ne? Waye ne? Me ke faruwa? Yo Alhaji, bana ce ba wallahi, ni ban san me ke faruwa ba, ga dai yarinyar nan ita suka biyo kuma ta sume ma. Subhanallahi, juya ta, duba ta na ga kanta ma jini yake yi, lafiya dai ko? Tana juya ta ta ga Rauda ce. Ai Alhaji Raudan Gwaggo Fati ce. Inna lillahi. Matsa min. Ya ɗauke ta yayi cikin falon Umma da ita, ya kwantar da ita akan doguwar kujera. Fita ƙofar gidan yayi kasancewar mai gadin ya ce musu yaran na ƙoƙarin shigowa cikin gidan. Da shi da Salim ƙanin Aliyu da mai bi mashi Afzal suka fita jiki na rawa don sun tsorata kan samarin ƙauyen, musamman 'yan shaye-shaye in sun caku da ƙwaya ba sa ganewa. Kai ku saurara min haka, me haka ne kuke yi min a ƙofar gida? A fito da waccan yarinyar daga gidan, gunduwa-gunduwa za mu yi da ita tunda ta hallata mana aboki, mu ma sai mun lahanta ta, yana can rai a hannun Allah. Waye ta lahanta? Me kuke cewa ne? Alhaji, wannan yarinyar muguwa ce, ta rabka wa abokinmu kebi kwalba a ka, ga shi can sai zub da jini yake yi, baya ma ganewa ya suma, to mu ma sai mun karya ta, daman mun gaji da cin kashin da take yi mashi. Wani ya ce, yau dai sai an yi ta ta ƙare, ehe. Wani ya saki wani irin ihu, ihuhu, wallahi wallahi ba wani shege, mu ne shegun, sai mun koya ma waccan 'yar marasa kunyar hankali. Alhaji, muna ganin a girmanka kawai ka fito mana da ita. Alhaji Iro ya saki ajiyar zuciya ya ce, ku yi haƙuri, ‘yata ce, ku yi mata ahuwa. Ku bari ko menene da safe sai mu ga ya za a yi. Yanzu mu je a kai shi Kabirun asibiti a ceto shi, don Allah ku bari wannan maganar ta gida ce, ku yi haƙuri mu je in ga Kabirun, ku yi min alfarman nan. Wani daga cikinsu ya ce, shi kenan Alhaji, mu je, amma fa maganar nan ba ta ƙare ba, za mu ci gaba da safe, Allah ya kai mu. Kai baba, mu ware da Allah. Daga nan suka yi gaba suka tafi. Wace yarinya ce kuka shigo min da ita cikin falo na? Hajiya, wai baki gane ta ba? Ina na gane ta? In na gane ta zan tambaye ki ne? Allah ya huci zuciyarki. Hajiya, wannan yarinya ce Rauda. Rauda? Uban me ya kawo ta gidana da wannan lokacin? Hajiya, ni ban san me ke faruwa ba wallahi, ga dai can su Alhaji sun fita, sai dai in ya dawo ki tambaye shi. Kawai dai ta shigo ta suma, ga hannunta ma a kumbure, Allah ya sa ma ba karaya ce ba. Haushi ya tiƙe Umma dan wallahi ba ta son ahalin Dije. Tsoro take ji sosai, tana tsoron faruwar al'amari mai girma sosai, sanin in Alhaji ya dawo ya ga yarinyar a nan fushi zai yi. Ke ɗauke ta mu shiga da ita ɗakin su Ramla. To Hajiya, an gama. Alhaji Mudan da Alhaji Umaru sai faɗa suke yi. Dan Alhaji Mudan sai faɗa yake yi sai ya ɗauki mataki akan Rauda, ba zai yarda ba wannan karon sai ya shigar da ƙara dan idan Kabiru ya samu matsala sai an yi mashi aiki. Shi kuma Alhaji Umaru ya ce bai san magana ba, a fito masa da ‘yar shi dan ya ji an ce sun tura mata ‘yan daba. Shi fa wannan aure ma babu alkhairi a cikin shi, dan sanadin shi aure na ya mutu, yarinyar ma ba ta. To wallahi ko ni ko ku, na rantse da Allah sai na yi maganin ku. Ai ina da labarin abubuwan da kuke yi mata. Tabɗijan Alhaji, in ka ga na bar yarinyar nan to sai dai in ni ne bani da rai. Kai sai ya sakar maka ‘yarka ma dan muguwa ce, mahaukaciya ce. Ta yi ta farmakar min da ɗa har sai da ta ga ta lahanta shi.
Tukunna sannan hankalinta ya kwanta. To ko ni ko ku wallahi. Ai in ba ku sake ta ba ma Mudan, ni da ku shege ka fasa, ka ji ku. In ba ku sa ɗanku ya sake ta ba, ni da ku shegu ne. Sai hayaniya suke yi sanda Alhaji Iro ya zo ya shiga tsakani. Haba, ya kuke abin haka kamar yara ne wai? Duk mai ya faru ne wai? Wani irin abu ake yi? Ga yarinya can rai a hannun Allah, ‘'yan daba sun biyo ta, ikon Allah ya sa ta faɗa gidana, da Allah ne kawai ya san abin da zai faru. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Mu je Alhaji Iro, mu je in ga Rauda, in ji Alhaji Umar. Eh, mu je, ni ma ina da tawa da ita, in ji Alhaji Mudan. Wani irin magana ce kuke yi? To ku dakata, ban gaya muku don ku je ku takura mata ba, balle ku ɗaga mata hankali ba. Na gaya muku ne don hankalinku ya kwanta. Ni ba zan ba ku Rauda ba sai komai ya lafa ya daidaita. Kai Iro, yarinyar nan ‘'yata ce, kuma baka isa ka hana ni ganin ta ba. Mu je ka fito min da ita ehe. Ba zan ba ku ba ita sai mun zauna an samu maslaha tukunna. Dan Allah ka ajiye gaba a gefe, ka yi tunani halin da ‘yarka take ciki. Wannan fa ba ƙaramin abu ne ba. Ku zauna ku sasanta kanku, ku yi haƙuri. Shiru Alhaji Umaru ya magana ta shige shi, duk taurin kanshi yana son yaran shi, musamman ma Rauda da ke kama da DJ. Alhaji Mudan ya yi tsalle ya dire, shi ba zai fa yarda ba sai ya ɗauki mataki. A ƙarshe dai Alhaji Iro kuɗi masu yawan gaske ya bawa Alhaji Mudan, sannan ya bar maganar, ya raba wa abokan Kebi wasu, sannan suka bar bakin asibitin, ya biya bil ɗin asibiti. Komawa gida ya yi da mai gyara da wani likita aka duba ta, ta samu karaya a hannu. Gyaran ne ma azaba ta tashe ta, tana kuka da ƙyar ta tsaya aka yi gyara. Sai kuka take yi, aka rubuta mata magunguna sannan suka tafi. Iya Zulai ta kawo mata abinci ta bata a baki, sannan ta bata magani ta sha. Ko sau ɗaya Umma bata leƙa ba balle ta yi mata ya jiki. Kwananta 3 a gidan sannan ta koma gidan Gwaggo. Daman Mami kawaici kawai take yi. Daɗi ta ji da ta koma gida ta soma kulawa da ita. Ƙarshe dai Kebi ya aika mata takardar saki saki 3 ya yi mata, saboda kan a cike yake da wiwin da ya sha da kodin. An zuge shi ya yi sakin, sannan ya ɗauki alwashin sai ya koya mata hankali, ko ba daɗe ko ba jima sai ya yi abin da ya yi niyya. Na ji daɗi da sakin nan ba kaɗan ba. Lokacin ma Mami ta gama iddarta, sannan ne kuma wani bala'in ya kuma kunno kai, wato Abba ya ce shi yana son zai auri Mami, ita kuma Umma ta ce bata san zance ba, sai dai in mutuwa ta yi, amma sam ba za ta yarda a sake haɗa ta da kishi da Mami ba. Shi kuwa Abban ya ce bai san zance ba, ba zai bari a raba shi da Mami a wannan karon. Mami ma ta yi na'am da auren, hatta su Gwaggo ma sun yi na'am. Gwaggo ma ta ce in dai aka ga ba a yi auren ba to mutuwa ta yi, don wannan karon babu gudu babu ja da baya. Yanzu dai a wannan taƙaddamar ake na auren Abba da Mami. Shi ma Abban mu ya ce bai san magana ba, Alhaji Iro ba zai yarda a aure mashi mata ba. Yaya Aliyu kuwa, masu sauraro? Aliyu kuwa yana Zaria, bai san abin da ke faruwa ba. Zan iya cewa ma ya yi wani irin sabo da Amira cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan lectures zaka gan su tare suna hira, ko a farfajiyar makaranta ko a cafeteria suna cin abinci suna hira. Sosai suka yi sabo da juna. Ƙasan ran shi kuwa na maƙale da son da yake yi wa Raudat. Kwanan nan kawai tunaninta yake yawan yi, kuma gida na faɗo mashi, babu halin zuwa saboda bai son ya faɗi exams ɗin shi ta ƙarshe da ke yana semester ɗin ƙarshe, a final year yake. Washe gari Juma'a duk muna tsakar gida muna hira da su Gwaggo, tana ta bamu abun dariya na ƙuruciyarsu. Abban da Mamin ma sai dai ta yi dariya kawai. Samarin gidan sai hada-hadar tafiya masallaci suke yi. Kowa ya sha kwalliyar Juma'a. Ni kaina raina fes nake ji na kuma waswasi, sai dai kullum ina kewar Yaya Aliyu don ina son shi, so nake in gan shi in yi mashi albishir da cewa babu auren Kabiru a kaina, kuma ni tashi ce shi kaɗai, martabata na kare da mashi har a yanzu. Tunanin irin farin cikin da nake ciki kawai ma abin daɗi ne. Salamu alaikum. Amin alaikum salam lale, in ji Mami. Sai dai maganar maƙalewa ta yi kasancewa Umma da ta shigo an ci sa'a ma ta yi sallama.
Harara ta zabga wa Mami sannan ta tsugunna gaban Gwaggo Rabi ta saki kuka, babu wanda ya ce ta yi shiru ko ta yi haƙuri, har sai da ta gaji don kanta tukunna ta face majina ta sheƙar kuka sannan ta ce, "Gwaggo, don Allah kuna ganin dacewar wannan al'amarin? Ta yaya Aliyu na son auren Rauda, shi ma uban shi na son auren uwarta? Ai babu daɗin ji ma. Wallahi ni dai Gwaggo ki dakatar da Alhaji Iro, wallahi Allah in ya yarda aka yi auren nan, wallahi ni kaina ban san irin abin da zan aikata ba." To na ji ki Firdausi uwar Ibrahimu. In an ɗaura auren ki haɗa ya naki ya naki ki bar masu gidan. Daman su jinin su guda ne. Ke ƴar karo ce. Ke ni fa wallahi bari ki ji, tun abin da kika aikata fa kika fita daga kaina. Na ji na tsane ki. Dan dai ba na son in raba aure ne ko kuma in shiga hurumin Ubangiji. Da tuntuni fa kin san na yi. Dan wallahi ba dan alƙawarin da na yi wa baffansu ba da baki haifi yaran nan ba, wallahi da sai dai a wani gidan, in ji Gwaggo Rabi. Jikin Umma ya yi mugun sanyi, ta sani duk gidan babu mai son ta kuma ba sa ƙaunar ta, amma ba ta son Gwaggon na wulaƙanta ta a gaban Mami. Ni dai Gwaggo ki taimaka mini ki sa a fasa wannan sabgar dan Allah. Ai ko sai dai in ki mutu Firdausi, ya faɗa yana zama kan sallaya. Tsugunnawa ya gyaɗa kai sannan ya gaida iyayen shi. Sannan kuma kallon Umma yayi, tsaki ya ɗauko wata leda da ya shigo da ita ya ajiye gaban Gwaggo Fatu, sannan ya ɗauko rafar kuɗi ya ajiye gaban Mami yana ta sakin fara'a. Ni kaina sai da gabana ya faɗi da na ga rafar kuɗi da kuma damin goro da alawa. Sai da na ji ina jin tausayin Abba na, ina so ma na gan shi, na tallafe shi, na rarrashe shi. Na san irin son da yake yi wa Mami, amma ƙaddara. Tsinke min tunani na suka yi da na ji Abban na faɗa wa su Gwaggo ai yanzun nan aka ɗaura mishi aure da Mami. Suka soma hamdala suna gode wa Allah, alƙawarin Allah ya cika. Yau Himu ya zama angon Khadija. Kai masha Allah, Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya, ya haɗa kanku, ya kawo zuri'an gaskiya na ji daɗi, in ji Gwaggo Rabi. Mami kuwa tashi ta yi ta koma ɗakinta tana jin kunya. Gwaggo Fatu kam addu'a ita ma ta yi sannan ta zagaye ta zankaɗa guda mai kyau yayin da na ji hawaye sun sauko mani. Umman kuwa ban jin ma tana cikin hayyacinta. Tashi yayi da zummar fita daga cikin gidan, gaba ɗaya fuskar nan tamkar gonar auduga tsabar fara'a. Tashi Umman ta yi da gudu kamar zararriya, jiki na ɓari, sai waige-waige take yi da alamu abin bugu take nema. Ni kuwa da sauri na tashi na shiga inda nake, na yi cikin ɗaki da gudu bala'i ina haki. Mami ta bi ni da kallo, na san ba za ta yi magana ba. Ƙarin bayani dai take nema daga gare ni. In kuna jin ana miskilanci, asalin miskilanci da rashin son magana, ka samu Mami. Ka gama. A rana dai bai fi ta yi magana sau 10 ba. Dalilin kenan da ya sa ma na dawo gidan Gwaggo, dan ina shakkar Mami akwai ta da tsare gida. Abban namu ma shakkar ta yake yi balle ni. Wallahi Mami, Umma ta haukace fa. Kin ga abin da take yi a waje? Tsaki ta yi ta gyara zamanta ta ci gaba da abin da take. A waje kuwa cakuma ta kawo mashi tana ihu. Ƙarya yake yi, ba zai yiwu ba, ba za ta yarda ba, sam ba za ta taɓa yarda ba, gwanda ma ka warware wannan banzan auren da kai dan ba za ta shiga min gida ba. Ko kunya ba za ka ji ba? Ka hau uwarta ɗanka ya hau ‘yarta. Wani irin wawan mari ya zuba mata, jikin shi na rawa dan ɓacin rai, wani irin tsanarta ya ji da haushin abin da ta faɗa. Wannan ai gidadanci ne da rashin hankali. A kullum ke ba za ki dinga faɗar alkhairi ba, kullum zancen ki na iskanci ne. To an ɗaura, sai ki abin da za ki yi min in gani, ba zan sake ta ba. Ban kuma aure ta dan in sake ta ba. Kuma sai na aura Aliyu Rauda. In ya so daga ranar da muka tare a gidanki, ki faɗi ki mutu, a kai ki kabari. Tsugunnawa ta ta saki wani irin kuka mai ban tausayi, shi kuma ya fita rai a ɓace. Gwaggo kuwa cewa ta yi, kin dai ji kunya wallahi. Alhaji Iro daga nan Da ya fita, direct gidan Alhaji Umar ya nufa. Ran nan a haɗe ya yi mashi sallama, da ƙyar ya amsa don labarin auren shi da Mami ya zo mashi, sai kumburi yake yi kamar wani maciji. Na sani Iro, asiri ka yi mani don ka auri matata, kuma gashi ka yi nasara, amma ka sani sai na yi duk yadda zan yi na raba ka da matata. Dariya Abban ya yi sannan ya ce, da zan yi maka asiri da tuntuni na yi maka asirin, da ba za ma ka haihu da Khadija ba. Saboda haka ba wannan ne ya kawo ni ba, illa maganar yaranmu ce ta kawo ni. Ka sani Aliyu na son 'yar wajenka Rauda. Ina son ka amince min yau bayan asar a ɗaura masa aure. To fa masu sauraro, kuna ji fa. Mu ɗan dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.